Tambaya ta 54. Shin Allah Maɗaukin Sarki ya yi wa Abu Lahab uquba akan abin da ya yi wa manzon Allah na baƙan magana? Allah Maɗaukin Sarki bai ƙyale Abu Lahab haka kawai ba lokacin da manzon Allah ya tara su ya gaya mai baƙar magana. Allah ya saukar da aya a kansa wacce ake karantawa har a tashi alƙiyama ana wannan la'antar tasa, kuma ba za a daina karanta ta ba har zuwa tashin alƙiyama. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Allah ya ce hannayen Abi Lahab sun taɓe, sannan shi kansa Abu Lahabin ya taɓe ya lalace. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da abin da ya nema duk bai wadatar mai da komai ba. Da ƙarshe aka ce wa mar'atuhu hammalatal hatab. Matarsa tana ɗauke da igiya ta wutar jahannama, kamar yadda ta taimaka masa a rayuwarsa wajen yaƙar manzon Allah, to a wuta ma haka za a saka ta a ciki. Da aka ce tabbat yada Abi Lahab, ma'ana ya halaka wannan shaƙi shi Abu Lahab ya taɓi ya yi asara. Haka matarsa Ummu Jamil sunanta, ta kasance ita ma tana taimakawa mijinta wajen kafircewa manzon Allah da kuma jayayya da abin da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka a ranar alkiyama za ta zamto tare da shi cikin azaba.